والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار لازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد داري على الإلاقي حاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العبد لله، الحمد لله، والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 158 bayan mun yi zama na baya muna warware tambayoyin da ake wa Shehu Tijjani, wanda tambayoyin ya zo daban-daban a cikin kashin ɗigo ɗaya, bi ma'ana daga farkon cewa ina ne, yaya ake yi farkon arifi ko wanda Allah ya masa buɗi daga matakin ma'arimin musulunci ya zamo ya samu ya shiga matakin imani, haskensa daga ina yake, wanne ne ne mai bambancin hasken? To daga nan ne aka tada magana. Alhamdulillahi, kowanne an yi dilala kaɗa'i na yanke shi, kuma an kai maratib ɗin menene aikin shehi. Menene aikin shehi? Shin shehi yana shiryar da mutane da aikinsa ne ko da maganansa? Shin shehi yana magana akan matakai guda uku? Matakan nan guda uku, yana magana akan kansa, yana magana akan manzo Allah, yana magana akan Rabbul Izzati. Duk ya warware wannan, ya komo. To shin shehi me ma aikinsa ne? Mujarradin aikinsa yana gyara ne akan zuciya da ruhi. Zuciya da ruhi, wannan shine aikinsa. To in aikinsa kenan, to yana tafiya ne da wannan aikin, menene natijarsa ciki? To duk wannan Shehu Tijjani ya amsa, ya faɗa menene ruhul arwahi, ya faɗa duk dai an hallale wannan mushkilan. Alhamdulillahi, duk wanda ya saurari karatunmu na baya, wato karatu kaman guda uku kenan, mu ce daga kan 150 zuwa 158 ɗin nan, in Allah ya da zai sami hallale na mashakil ɗin in Allah ya yarda. To yanzu cikin tambayoyin da aka yi wa Shehu Tijjani, sai dai Aliyu Harazmi yana ce masa, wa sa'altuhu radiyallahu anhu, na tambayi Shehu Tijjani an ma'anar baitaini, akwai waɗansu baitoci guda biyu almashahuraini, mashahurai, min kalami ba'd al-arifin, daga cikin maganan ba'd al-arifina, wasu daga cikin arifai. Wahuma, baitocin su ne: ainani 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 lan yaktubhuma qalamun fi kulli ainin min al-ainaini nunani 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 lan yaktubhuma qalamun fi kulli nunani min nunaini ainaini ainani. Me ake nufi da wa'annan ainun da nono?
Duka guda biyu ne, ko ina ya zo. To me ake nufi? Ana magana ne akan zatin Allah da kuma ja'izi da zatin Allah. To amma shin mutumin da ba masharabinsa ko zauƙinsa ba kenan zai iya gane wannan, ko kuma zai fasaranta shi ne a mujarradin larabci? To duk waɗanda suka zo, wanda ya yi ƙoƙari ya bayyana shi a mujarradin larabci zai ce aina ne, aina ne, idanuwa biyu, idanuwa biyu, lan ya katubu ma qalamun, alƙalami bai taɓa rubuta su ba. Fi kulli ainin, a kowane ido, minal ainaini, daga cikin idanuwan, nunani, akwai nunun guda biyu. Ce to nunani nunani, akwai nunun nunun guda biyu, lam yaktubu ma qalamun, alƙalami bai taɓa rubuta shi ba. Fi kulli nunani, fi kulli nunun, daga kowane nunun, minan nunaini ainani, a cikinsu akwai idanuwa guda biyu. To misali, ina ganin watakila iya ƙurewa mai larabci abin da zai faɗa kenan. To amma yare ne a cikin larabci ne, amma yaren larabci ne kuma, saboda haka shine sufanci. To a Shehu Jani sai ce to in kai ka fahimci haka, abin da ake nufi kenan, to abin da ake nufin ba haka ba ne. Fa ajaba radiyallahu anhu bima nassahu. Shehu Jani ya ce ilam, ka sani, annal ainul ula, ainu na farko, ainihi shine zatin Allah ne. Alwajibatul wujudi, ita ce wanda take wajibal wujudi a san Allah. Kaga alwujudu kenan. Li zatiha min zatiha, ka santa a zatinta, min zatiha, min kulli wajahin, ta kowane fuska ka san samuwan Allah samuwa ne. Wa bi kulli itibari, ko meye ma za ka iya faɗa ka gane dai akwai Allah, kuma samuwansa samuwa ne. Wal ainu sani, shi kuma ainun biyu na biyu ɗin, shi kuma isti'aratun ja'izun ne, ja'izatul wujudi ne. Ya yiwu Allah ya halatta a sami wannan samuwan min wajahin. Kaga abin da ake nufin kaman kaga ainani ainani, ainul awwali zatullahi wa ainus sani al-khalqu, in ka so ka ce Annabi Muhammadu. Wannan shine abin da ake nufi da wa'innan yaran. Yawwa, saboda ko ba komai ka gane Annabi Muhammadu samuwan Allah ne aka yi shi, kaga ja'izi ne, ja'izul wujudi ne. Amma kaga wajibul wujudi shine Ubangiji. To shi ma ya halatta a same shi kamar yadda aka same shi, ya zamo ja'izul wujudi kenan. Daga nan kuma kaga ya tafajjara, ya tanashara, ya takassara, har ya zawo yana wa manzala sallallahu alaihi wasallama, ya zamo shi shine Adamu, shine Musa, shine Nuhu, shine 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 ni, shine kai. Ai wujudu ne, ko ba samuwa ba ne? An riga an samar. To kaga wancan wajibul wujudi, wannan ja'izul wujudi. Aina ni kenan. Abin da ake nufi kenan, wallahu alam. Sannan wal wajibatul wujudi min wajhin, wajibul wujudi ne shi ma min wajhin, daga wani fuska. Fa innaha min zatiha li zatiha, daga zatinta zuwa zatinta, ja'izatul wujudi, ka gani. Wa min haythu ta'allaqa al mashi'atu, ta gurin da mashi'a kuma ya rataya, bi wujudiha, da samuwanta, wa ihadatul ilmi biha, da kewayewan ilimi, wajibatul wujudi, shi ma wajibin samuwa ne, dan an yi za a samar da shi. Kuntu kanzan mahafiyan ne lam urab falamma, kaga kuntu kanzan mahafiyan, ainul awwali kenan, lam urab falamma ahabbtu an urafa fa halaktu halqan, kaga jaizul wujudi kenan in ka ɗauke shi a haka. Eh, kaga jaizul wujudi kenan. To wannan shine da wa qawluhu fi kulli ainin min al ainaini nunani.
A cikin kowane ainu minal ainaini, daga cikin idanuwan guda biyu, nunani, akwai nunun guda biyu. Nunul ula, nunun farko, ananiyatul haqqi, ana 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 ana, innani ana Allahu. To wannan nunun kenan. La ilaha, la ilaha illa, ka gani, innani ana, la ilaha illa ana. To nunin da ake nufin kenan, nunin samuwan Ubangiji da shi ake nufi a nan gurin. Wasaniya, na biyu, ananiyatul abdi, yanda anan lahu ya yiwu. To a cikin hadaran ana da ka ga ai mai halifanci shi ma yana samun ananiya na abdu kenan. Ka taɓa ganin mai karantawa in ya zo ce innani ana Allahu la ilaha illa ana fa abudni wa aqimus salata li zikra? Ka gani, shi ma zai faɗa kuma ya ce shi ne ana, kamar yadda Ubangiji ya ce shi ma ana. Ko ba ka ba ne? La ilaha illallah, la ilaha illa anta, la ilaha illa huwa, ko la ilaha illa ana. Innani ana Allah la ilaha illa ana. Kaga la ilaha illa huwa, la ilaha illa Allah, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana. Karatun yana da sarƙafiya ko? Amma dai an ji ko? To wannan yanda zati na ananiyatul haqqi ya bi, to haka ananiyatul abdu kuma zai zo ya bayar shi a matsayin hikaya. Wa zalika annahu lamma tanazzala bihi sirrul qudsi, lokacin da ta sauka sirrul qudsi allahuti, kaga anal abdu kenan, anal abdu abdiya ce take nan gurin, domin hadaratul lahutiya ne ba hadaratul hahutiya ba. Hadaratul hahutiya ilahu ne, hadaratul lahutiya sayyidina rasulullahi ne. Bima sahibahu, abinda ya kusance shi min al-anwaril ilahiyya, daga hasake-hasake na Ubangiji, allati ajazal aqalu an fahamin, wanda ya gajiyar da ƙwaƙwalwa, ajazal aqalu ya gajiyar da ƙwaƙwalwa an fahami aƙalla ƙalilan minha, baka isa ma ka riski ɗaya mafi ƙaranci daga cikin ƙarancin ka fahimci me ake nufi a nan gurin, baka isa ka fahimta ba, saboda hadaratul ama ne. Fadalan an ihadatu bi kunhiha, balle ka ma gane yaya take gaba ɗayanta, ka fahimci aƙalla ƙalilan ɗin ma bai yi ba. Wasara fi kulliyatul abdi, yayi naso fi kulliyatul abdi zalika, cikin kulliyan bawa wannan sirrin wa nurin da haske, arahullahu, sai Ubangiji ya nuna masa bisababiha, da dalilin wannan mahawa da'iratul gairi wal gairiyati. Kaga wannan wasara fi kulliyatul abdi, sai yana so a kulliya na bawa wannan nunin ɗin ya yi saryani, ya yi na so cikin kulliyatul abdi zalika sirri, wannan sirrin da wannan hasken, sai Allah ya nuna masa bai sababi ha, da wannan sababin saryanin mahau da'iratul gairi wal gairiyati, shine a tsarin tarbiyyan Allahumma alaika mu'awwali wa bika malazi wa ilaika iltija'i wa alaika tawakkuli wa bika Siqati wa ala haulika wa quwwatika i'timadi wa bi jami'il majari ahkamika ridai. Kaga ya ɗaura wannan gurin. Wa bi jami'il majari ahkamika ridai, duk wani hukuncin da kai na yadda, na yadda. Wa bi jami'il majari ahkamika ridai wa bi iqrari, kaga bi sarayani. To wannan sarayanin ake magana. Wa bi iqrari bi sarayani qayyumiyatika fi kulli shay'in. Eh, mun san na son ka cikin kowane abu ne. Babu abin da baya gane Allah na jikin abin. Saryanika kenan. To wannan shine wasara fi kulliyatil abdi zalika sirri wan nuri arahu Allah. To daga nan ne sai Allah ya nuna masa bi sababiha, saboda wannan saryanin, mahau da'iratul ghairi wal ghairiyati, sai a shafe duniya da lahira. Ba abin da zai gani illa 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 ana. Illa ana shi yake nufi. Falam yabqa fi shuhudil abdi, babu abin da zai saura cikin shuhudul abdi illa ahadun fi ahadin, sai dai ɗaya cikin ɗaya. Bisalabi ta'addudi, amma kuma da a cire maka babu ta'addudi, ko ina za ka gane huwa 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 huwa. Wa bi kulli itibari wa bi kulli wajen, da kowane fuska da kowane itibari. Wa fi haza amrun, wa fi haza al'amru, a wannan lamarin zaka gane me ake nufi. Wai za nazara fi zatihi, idan ka kalla zatinsa, lam yara illa ahadun, ba za ka ga wani abu ba sai Allah ɗaya ne. Ba za ga wani abu ba illa ahadun la ya qabalu ta'addudu, baya karɓan in kace gashi nan nan shine dai komi abin da zaka gani. Allahu qul wa zaral wujuda ne, ɗaya ne, babu wani abin da yake biyu. Ko menene ɗaya ne abin, ko meye ɗaya ne. To kaga za ka kawar da ta'addudin, wala gairiyatin, ba duniya ba lahira, komi ɗaya za ka gani. Wai za nazara fillahi, idan ka kalli Allah, lan yara illa nafsahu, ba za ka ga komi ba sai dai ka ga nafsahu, haƙiƙan yadda abin yake. Wai za nazara fi kulli shay'in, idan ka kalli kowane abu, lam yara, ba za ka ga komi ba illa ma nazara, sai abin da ka gani, wa fi nafsi, kuma da cikin abin da ka gani. Wa hadha huwa mu'abbarun, shi ake nufi bi jami'il kulli. Ga abu mai yawa ɗaya, ga abu ɗaya mai yawa, jam'ul kulli kenan. Wal ittihadul haqqi, a nan ne komi ya komo ya matse, ya shaƙe, ya take, ya zamo ɗaya. Wal mahwil muhaqqaqi, shine kuma shafe wannan na haƙiƙa. Wa zalika, wannan kullu bi sababi zuhuri zalika sirri, wannan dukkansa saboda sababin bayyanan wannan sirri ne, wa nuru fihi, da hasken da ke cikinsa. Fagadda alaihi ma kana yajiduhu, sai ya lulluɓe abin da ke tare da shi wanda yake jinsa, ƙabla wujudihi, kafin samunsa, wa da'iratu hissihi, da da'irar motsinsa. Fa in nazara fi aina nafsihi, idan ya kalla cikin kansa, allati ya wajibatul wujudi, wanda ita ce wajibatul wujudi, min wajahin, ta wani fuska, wa ja'izatul wujudi, wato kaga na farko kenan. Fa in nazara fi aini nafsihi, ainun farko kenan, ainun nafsihi allati ya wajibatul wujudi, wanda Allah shine kowa ya san shi. Wala in sa'altu man halaka samawati wal ardi la yaquluna huwa, shine Allah. Min wajen wa ja'izatul wujudi min wajen, idan ka duba ka ga ja'izatul wujudi, samuwar Annabi Muhammadu, ko a ce maka samuwan Annabi Adamu a iya fagen iliminka, Annabi Adamu kaga aka sani, Aka samu kaga ja'izatul wujud ke nazara fiha, to zaka ga ananiyatuhu ainu ananiyatul haqqi. Abinda zai faɗan haka Allah zai faɗa. Innani ana Allahu, haka zai faɗa maka, amma kuma Allah ne Allah. To amma ananiyar sai ta zamo in ma haka ta shafe ta yi ittihadi, haka za ta zamo. Ya ta zamo ainu ananiyatul haqqi wa ananiyatul haqqi ainu ananiyati. Ananiyar ita ce tasa, ananiyar Allah kuma shine. Kaga idan manzala sallallahu alaihi wasallam zai magana ya ce inna anzalna, inna mu muka saukar, inna. To idan inna nahnu nazzalna zikira, inna nahnu, nahnu in aka ce nahnu ko jami'i ne alkulli. To amma nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizuna. To Allah dawa suka saukar. Irin wannan kaga ananiya ce, amma kuma abu ɗaya ne. Komin rashin hankalinka a fahimta za ka dawo ka ce ai Allah ne shi kaɗai. Eh, haka da ka ce. Ya rage maka kuma ka fahimci larabcin. To ananiyatul abdil, ananiyatul wujudul mutlaq ne da ananiyatul Abdul jaizi shine. Domin duk wani abin da ba Allah ba sunan shi bawan Allah. To amma Allah sai ya ce mun saukar. Fahuma, to anan suka zamo ananiyata ne, ananiyoyi ne guda biyu, ƙa'imata ne, wanda suke tsaye fihi a cikin idrakan zauƙiyan. Da ka riski wannan ne da zauƙi, ba da idrakan wa zauƙan, da idraki da zauƙi, haka za ka gane Allah ana. Hissiyan wa shuhudan, a hissi, shuhudi, yaƙiniyan. Fa hazihi ainu, wannan ainun allati fiha nunani, wanda a cikinta akwai nunani, nunul ananiyatuhu, shine nunu na ananiyarsa, wa nunu ananiyatul haqqi, da nunun ananiyar Ubangiji. Wa iza nazara fillahi, idan mutum ya yi kallo cikin Allah, nazara ainul haqqi ainu nafsihi, zai gani ainul haqqi, ainihin haƙƙu ubangijin, to ainu nafsi sai ga shine shi. Wannan tarkoko kenan ko? Shine mutum zai ce ai irin wannan suke gani karon farko su ce kawai Allah, an ce mutum Allah, an ce mutum Allah. To abin da yake surorin gabaki ɗaya ba wai ana magana akan a'a, kaman yanayin yadda Allahu shine wujudul insan, samo mutum ana ce masa ja'izul wujudi ko? To ce yana da siffofi na ma'ana da ma'ani, ya tar ƙadirun, yana da ikon yayi wani abu, muridan, yana da nufi akan wani abu, sami'an, yana jin abin da aka gaya masa, basiran, yana gani ko? Sami'an, basiran, mutakallimun, yana zance. Wannan kaga duk siffa ce ta Ubangiji. Kaga wajibul wujudi, ja'izul wujudi, suran aka yi taɗbiƙinsa a jikin ɗan adam, saboda haka ya zama halifan Allah. Ba, mala'ika bai taɓa zama halifan Allah ba, saboda bai samu wa'innan siffofin ba. Mala'ika bai taɓa zama halifan Allah ba, saboda bai samu cikakken wa'innan siffofin ba. Amma mutum Ya samu wa'annan siffofin saboda ɗaukan sirrin Rabbul Izzati. To kaga nazara ainul haqqi ainun nafsahu wa wajada fi ainul haqqi nunani, zai ga a cikin ainul haqqi akwai nunun guda biyu, ananiyatul haq wa nunu ananiyatuhu, da ananiyan Ubangiji da kuma nunun ananiyatuhu. Inna ɗinnan da yake faɗa, la ilaha illa ana, haka za ka faɗa kuma, amma kana nufin Ubangiji ne, amma kuma hakan za ka shiga cikin wannan nuno ka yi damu damu. Inna ni ana Allahu, haka za ka ce, ba halin ka ce innahu huwallahu, ka canza. To shigan da ka yin an sa ka ne ka shiga a matsayin niyaba ai, kuma jaizul wujudi ne. To abinda ake magana kenan. To idan mutum ya yi tsalle ya faɗa rijiya, sai ya yi tsalle 1000 bai fito ba, saboda bai kama hanyar tashar hanyar da za ka kai ba. Ba an ce ba mutum ne Allah ba, ba haka ake nufi ba. A'a, Allah ya ara maka wani abu don ka zamo halifansa a bayan ƙasa. Da ya ara maka kuma sai ya baka ji, gani, menene menene, ƙadirin wa maridan wa aliman wa hayyan, har ma sunanka alimu, kuma Allah ne al'alimu, amma an baka kuma da shi kake tutiya, watakila ko wani sunan ka yi tutiya da shi. Sirrori na gaiba la tudrakuhul uqulu, hankali baya iya riskan nan gurin, wala qawal bashariya, ko ƙarfi na bashariya. Wa inna ma yunalu, ana samun wannan sirrin ne bi faidar rabbani, da kwaranyowan Ubangiji Rabbu, wal fatahul ilahi, da fatahi na Ubangiji. Laisa lil kasbi ilaihi sabila, ba tsururin aiki ba ne za ka iya samun wannan. Fahaza, wannan ma fil baitul awwali, shine ke cikin baitin farko. Wa huwa amrun, lamari ne yunalu wanda ake samun sa bizauki, da zauki, wal kashfi, da kashafi, labil maqali, ba zallan magana ba. Ba magana ba ne yake sa a riski wannan a gane abin da ake nufi. A yi adalci wa ɓangaren masu haɗa jirgin sama, a yi adalci wa ɓangaren masu haɗa jirgin ƙasa, a yi adalci wa ɓangaren masu haɗa jirgin ruwa, a yi adalci wa ɓangaren masu haɗa motoci, su faɗi irin yanayin yadda suke haɗa ƙarafunan. Ƙarfen da yake tashi a sama, irin ƙarfen da ake yi kenan na mota. Su ne ya kamata a gane menene, yaya ake yin abin. Irin ƙarfen da ake yi wa jirgin ƙasa shine irin ƙarfen da ake ƙiran jirgin sama. Ya kamata kowanne a gane kuma me yasa aka bambanta shi. To in aka gane wannan, to za a iya sauƙaƙawa, a bar malaman sufanci su warware abin da suke nufi da kansu, ba a zo a ɗauko mai hawa babur ya zo ya ce maka zai maka wancan hukuncin ba, ba zai yi ba. Don ka samu kawai fadala ina ya rabbaniya, kawai sai ka ce za ka yi hukuncin da kake so, ba zai yiwu ba. Wa amal baitu sani, amma baiti na biyu, wa huwa nunani nunani, su ne nunin guda biyu ilah. An nunul ula, nunin farko, ananiyatuka, ananiyaka kai, li'annaka in qulta, domin kai in kace ana fi hadal mahal, kamar yanzu na Ana fi hadha al-mahal. Aina anta ya fulan? Sai ce ana fi bait aw ana fil masjid. Ana zai ce ana fil bait, ana fil masjid, ana fi suq, ana fi safari halan, ana fi, ana, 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 ana. Ananiya ce, ananiya ka ne wannan. Wajatta ainaka hiya qa'ilatun, da kanka da ka ce kana kaza kuma kai ne. Wajatta ainul haqqi hiya qa'ilatun, da ka samu ainul haqqi, Ubangiji ma yana faɗa, fa hiya nunun fiha ainani. Shi ake nufi da ainani, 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 lan yaktubuhuma qalamun. Ainu ainaika wa ainul haqqi. Kuma dan Allah ainun ainun nunanin wannan nunun nunun din sun fita daga cikin wannan, ka ce kai ne ana fi kaza. Wa amma nunu sani, nunun na biyu, fahiya ananiyatul haqqi, ananiya ce ta Ubangiji. Haisu ma samitahu ya ƙolu, yadda ka ji Ubangiji yake cewa ana misul ƙauli ta'ala innani ana Allahu, ka gani? Innani ana Allahu la ilaha illa ana. Innani ana kuma la ilaha illa ana kuma. Wajatta fi tilkal kalimati, a cikin wannan kalmar za ka samu ainul haƙƙi hiya qa'imatun, Ubangiji yake magana. Wa ainuka hiya qa'ilatun, kuma ainunka tana faɗa, ainul lahi tana faɗa, littihadihi ma fi nazarin wahidin, kuma da ka kalle shi abu ɗaya ne. Dukkanmu nan wanda ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana, to Allah ne faɗa ko kai? An fahimci abin da yake nufi? To amma wannan ba ittihadi ba ne? Ittihadi ne, amma ɗayan dai ake nufi, amma kuma kai ka faɗa. Kamar misali a sautu haka ne, allabzu ta haka ne, abdu ne da Allah ai. Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, zalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi. Haka ne ko? As-sautu wal lafzu, ya Allah ne ke karanta alƙur'ani? Kai ne kake karantawa. Amma sai in ka sai a ce ka ji ƙur'ani, eh, ka zama ƙur'anin ma gabaki ɗaya, saboda ittihadi ne. Ka ji ƙur'ani haka za ce. To ƙur'anin sautin ne naka, lafazin nashi ne. To kamar haka ne. Wa hadha kullu fi nazarul abdi faqat, wannan a kallon bawa ne kawai. Wa jallallahu, Ubangiji ya ɗaukaka an ya kuna hadha fi shuhudi, wannan ya kasance shine a cikin shuhudinsa. Bal ilmuhu subhanahu, iliminsa subhanahu wata'ala, wa idrakahu, da idrakinsa, wara a haza, yana bayan wannan. La taltabis alaihi al-ahwalu, ba a ɗaura masa wani halaye, iltibasi kenan. Wala ta talidu alaihi al-ubudiyatu bir rububiyyati, ba hada wa Allah bauta da cewa ga rabbu ga abdu, kowanne kujeransa daban. Fa ananiyatul haqqi, kaga al-ubudiyya bir rububiyya. To rabbu Aikinsa daban ai. Rabbu shine duk sarayanin nan ne fa yake gadar da wannan. To fa ananiyatul haqqi huna, ananiya ta haƙu anan, tajidu fiha ainaika, da ka samu ainunka wa ainuhu sabita tani, da ainunka da ainun lahi sabita tani, dukkan suna nan ko suna nan bi nazar yaqini, in ka kalla kallo na yaqini, wa kashful ayani, kuma ƙuru-ƙuru zaka ga hakan ne. Fananiya tuka fiha, ananiyarka a ciki, ainaika wa ainuhu, ainunka da nasa, wa ananiyatu fiha ainuhu wa ainaika, da ainunka da aininsa, fi kulli nunin, a kowane nunin, min nunaini ainani, a cikin idanu akan nunun guda biyu akwai ainihin guda biyu. Wa haza, wannan ma yasmahu bihil waqatu, abinda lokaci ya rubuta muku kenan, ni Shehu Tijjani. Wara'ahu, bayan wannan, malami hadur qaddun alal bali, ba za ka iya riska ba, balle ka gane me ake nufi. To amma wannan alƙalami ya ba da dama a rubuta saboda inaya ta amsa a warware. Shine wannan ainani ainani ainai ainaini ainani ainaini lam yaktubuhuma qalamu fi kulli ainin min al-ainaini nunani. Haka ne. Wala tukshifanu da'iratul maqali, ba za a yaye masa da'ira ta zance ba. In ta min imla'ihi alaina, ya cika abin da aka masa imla'i. Radiyallahu anhu al'alim al'allama. Wane ne wanda ya yi wannan tambayan wa Shehu Tijani? Shine al'alim al'allama ad-darakatul fahama Sayyidi Mukhtar bin Talib Tilmisani Magarib, wa huwa min ajalla ashabi sayyidina radiyallahu anhu, yana daga cikin manyan almajiran Shehu Tijani radiyallahu anhu, wa akabaruhum iliman, yana daga cikin manyan su cikin ilimi, wa ausa'ahum, kuma ilimin wadatacce. Allah ya ba mu albarkacin su. Wa min haddihi naqaltu, daga abin da ya tambaye Shehu Tijani ya ciro shi Shehu Sayyidi Ali Harazmi. Wassalam, amince tabbata. Wasaltuhu, na tambayi Shehu Tijani radiyallahu anhu anil jinni, akan aljanu, hal yadkhuluna aljannata, shin aljanu ma za su shiga aljanna? Wa yatana'amuna fiha kal adamiyyin, da su ni'imtu a cikin gidan aljanna kaman banu Adam? Aw la nasiba lahum fiha, ko kuma ba su da rabo a aljanna? Wa hal yarji'una turaban, su ma ana mai da su ƙasa ne, kal hayawan, kamar dabbobi da Allah yake cewa kunu turaban, to su ma suna zama ƙasa ne kamar yadda a dabbobi suke zama ƙasa, tsakaninsu da bambancinsu da ɗan adam, amla, ko kuma ba haka ba? Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, Shehu Tijani ya amsa bi qawlihi annal qawla allazi yajibu al-masir ilayhi, maganan da kuka yi, abin da ya kamata mu koma kansa, in ji Shehu Tijani, wa huwa ainul haqi, shine asalin gaskiya, wasu sawabi da dacewa, saboda an samu gigituwa da yawa akan cewa aljanu za su shiga aljanna ko ba su shiga ba. Shehu Tijani ya ba da cewa aljanu 'yan aljanna ne muminansu. Eh, 'yan aljanna ne muminansu. Ya kafa dalili da nususu, nassosin Alƙur'ani da nassi na hadisan manzo Allah. Yana cewa annal janna, su aljanu, mustawun, sun daidaitu ma bani Adam, da su da banu Adam, fi umumi takalifi, cikin duk muminin, kaga inna minna wa minna, to ka gani su musulman ma ba haka bane. To tun da kira ya zamo iri ɗaya, To aljanna kuwa za ta zamo mashiga ɗaya. Inna minna salihuna wa minna duna zalika. A cikinmu akwai mutanen kirki kuma akwai 'yan iska. Mu ma cikinmu haka ne, akwai mutanen kirki, akwai 'yan iska. To haka ne. To kaga sai ce to wannan annal janna mustawuna ma bani adam fi umumi takalifi bil qiyam bi amrillahi amran. Akwai horo da Allah ya musu wajen tsayawa, wa nahayan wa tahariman wa wujuban. Yawa, nahayan, tahariman wa wujuban, duk wannan horon inda yana kan musulmi, yana kan musulmin aljani duka. Wa fi umumus risalati ilaihim, wajen kira, wa da'awatin ilallahi ta'ala, da kiransu zuwa ga Allah, manzanci da kiran zuwa ga Allah, la farqa bainahum wa bain bani adam, babu bambancin tsakanin aljan da ɗan adam, fi hada al'amari, cikin wannan al'amari, allazi zakarnahu, wanda za mu ambace shi ko muka ambace shi, bi qawadi'in nususi, da nasi yanke, alkitabu wa sunna wal ijma'u, qur'ani da hadisi da ijma'i. Amma alkitabu, faɗin Ubangiji, fama zakarahu Allahu anhum fi suratul ahkafi, da abin da Allah ya ambata akan haƙƙin jinnu a suratul Ahqaf, wa fi suratul jinni, da kuma cikin suratul jinni, wa sarihun, dukkan su ayoyin a bayyane suke, la yaqbalu tawilat, ba sa karɓan tawili. Wa sunnatu, a cikin hadisi, qaulu sallallahu alaihi wasallama, bu'istu ila saqalaini, an turo manzala ne zuwa saƙalaini, insu wal jinnu kenan. Shine insu wal jinnu. Wa huwa hadisun, shi ma hadisi ne, majma'un ala sihhatihi wa tawaturihi, ya kai haddin tawaturi ma bayan ingancinsa. Kullu mani da hilafu, duk wanda ya ce aljanu ba za su shiga aljanna ba, muminansu, ya musanta wa'innan nassin Qur'ani da hadisin manzala, kufurun, kafirci ne. Kaga akwai nabi ma tare da zai kawo zai kawo nususun ma. Shehu Tijjani, Allah ba mu albarkacinsa, Allah ba mu albarkacinsa. Shehu Tijjani, Allah ba mu albarkacinsa wallahi. To abin ya yi duhu da yawa, ya yi nauyi. Tun daga na annabi ma ba a yarda da shi ba tukunna. Ga na annabi ma ba a yarda da shi ba, ana ganin annabi an wuce gona da iri a kan shi. To kaga, to ya za ka yi ka gane na Shehu Tijjani? Ya za ka yi ka gane na Shehu Tijjani? Amma mutum ya duba kalma kawai ɗaya, wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna indaka kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin fala taqul lahumu wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa qul rabbi arhamhuma kama rabbayani sagira. Shehin ɗariƙa ya fi uba kuma. Shehin ɗariƙa da ya yi maka tarbiya, ba kowane shehi nake nufi ba. Shehin ɗariƙa, ga babanka ga shehun ɗariƙa, shehun ɗariƙa ya fi babanka. To amma ka duba, wala ta ƙullahuma uffin wala tanharhuma, baka gama gane ma matsayin babanka ba tukunna. Allah ya kiyaye. Ana kwamacala dukkanmu dai, astaghfirullah kawai. Wani aqadal ijma'ul umma, an kulla ijma'in umma ala haza, akan wannan, fi umumi risalati lana wa lahum, babu itiqadin ijma'i ne yanda Allah ya turo Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun wa qalu inna sami'na qur'anan yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn. Kaga yanda aka turo Annabi Muhammadu wa jinnu, an turo Annabi Muhammadu wa insu. Wannan kaga an gama. Wa umumu da'awatina wa da'awatim ila Allah ta'ala, da kiranmu da kiransu zuwa ga Allah ala lisanin rasuli sallallahu alaihi wasallam, duk a harshen annabi ne. Wa fi umumi takalifina, cewa ku yi kaza amran aw nahayan, wa takalifihim bil qiyam bi amrillah, da kallafa musu tsayawa da al'amarin Allah. Wa haisu kana al'amru, tunda abin kana haka za haka yake, fa hum mutasawuna lana, mun yi daidai da su. Fi ma yashtamilu alaihi al-umumul khidab al-ilahi, cikin duk abin da Allah ya yi magana akan jinnu, to ya yi magana akan insu, ko eh ya yi magana akan insu. Wan nabawi, da magana ta manzo Allah, min taqriris sawabi, in sun yi aikin lada za a ba su, wal iqabi, in sun yi aikin zunubi za a yi musu iqabi. Mimma ata Allah aw asahu, wanda ya bi Allah ko ya saba masa. Minna, daga cikin mu, wa minhum, daga cikin su. Wa dukhulul jannati, haka ma shiga aljanna. Wa tamattu'u biha, kuma su ji daɗi in sun shiga aljanna, liman ata Allah, wanda ya bi Allah, aw gafara lahu ma'asi, ko kuma Allah ya gafarta masa zunubi kamar yadda yake gafarta mana. Wa kana muminan minna wa minhum, da mumininsu da muminanmu duk ɗaya ne. Wal azabu bin nari, za a yi musu azaba da shiga wuta kamar yadda za a yi mana. Wa dukhula haliman asallaha, za su shiga wuta wanda suka saba Allah. Walan yaghfir lahu minna, ga wanda Allah bai gafarta musu daga cikin mu ba ko daga cikin su. Yashhadu lihaza, ayan Qur'ani ya faɗa, ya nuna qaulu subhanahu wataala: wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi izni rabbih, bi iznillahi. Wa ma arsalna min rasulin, ba mu taɓa turo wani annabi ba, illa liyuta'a, sai dan abe shi, bi iznillahi, Allah ne kuma ya ce abe shi. Wa qaulu subhanahu wataala, manzo Allah ya sake, Ubangiji ya sake cewa man yudi'ir rasula, wanda ya bi manzan Allah, faqad da Allah, to Allah ya bi. Eh, in dai ka bi manzan Allah, to Allah ka bi. Wannan shine yake nunawa idan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, bai shiga musulunci ba, sai Allah ya ɗaga abin ya bayar a hannun Annabi Muhammadu. Wannan ya isa 'yan izala su gane nassin wannan, su yi tafakkuri. Kuma idan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, bai shiga musulunci ba, bai shiga musulunci ba. Amma ya ce ashhadu anna Muhammadun rasulullah, ya shiga musulunci. Shi yasa wai in mutum ba kai, Allah ya kiyaye, wai ban san shi yasa nake cewa Annabi Muhammadu shine second command na Allah. Kaga al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Amantu billazi amanat bihi banu Isra'ila. Su me, su waye ne banu Isra'ila suka yarda da shi? Ina ce Allah ne. Eh, amantu billazi amanat bihi banu Isra'ila. Allah, la ilaha illallah ne fa, ko ba shi ba ne? Fir'auna ya musulunta? Amantu billazi amanat bihi banu Isra'ila, ya ce wa ana minal me. To amma ku duba jinkirin Musa rasulullahi a rigan niyaba, domin Annabi Musa na'ibin Annabi Muhammadu ne a gurin. Jinkirin wa ashhadu anna Musa rasulullahi da bai faɗa ba, saboda haka bai ce ashhadu anna Muhammadu rasulullahi ba ne. Da ya faɗa da ya ci bulus, amma rashin faɗansa aka jinkirtar da shi, aka hana shi, bai musulunta ba. Da ya ce ashhadu anna Musa rasulullahi ne, to shi ma da ya shiga cikin rigan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka abin yake.
To wani riga ne inda Namaruzu zai ce ashhadu anna Ibrahim rasulullahi, yana jin kanshi. Inda zai ce to yana tare da Allah, amma rigimansa ga baki ɗaya ya yarda da Allah, amma annabin ne bai yarda da shi ba. To risalan kuma yadda da Allah ba shi ba ne, Annabi Muhammad ne, domin yadda da Allah duk tsiyanka ka san Allah ne yake maka. In ba haka ba ka gaya mana yadda gashin kanka yake ƙara tsayi. A wani lokaci ne, daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Ijazi ne. Allah ya kiyaye. Fa sadiqatun fi kulli ma ursila ilaihim. Wannan gaskiya ne cikin duk abin da aka turo zuwa gare su, liman amana billahi, ga wanda ya imani ga Allah, wa qama bi ri'ayati hududihi, ya tsaya yana kiyaye haddodinsa a akami da hukuncinsa, amran wa nahyan, a ce kayi kayi, a ce ka bari ka bari. Fala farqa bainahum, babu bambanci tsakanin jinnu bainal adamina da dan adam fi hadha shumuli, a tattare. A risalatu wa da'awa, a kiran risala da dawa ilallahi, wa takalihu bil qiyam bi amrillahi, da takalifi da tsayuwa da al'amarin Allah, minna wa minhum, da mu da su gaba ɗaya. Qala subhanahu wata'ala, Ubangiji ya ce tilka hududullahi, ga haddi na Allah. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah da annabinsa, yudkhiluhu jannatin, ka gani, yudkhiluhu jannatin, yudkhiluhu, wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah da manzansa, ku gani fa, wanda ya bi Allah da manzansa, wannan fa adiullah wa rasula, Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu, Allahu wa rasuluhu, Allahu wa rasuluhu ya zuwa Qur'ani so 100 da wani abu ne. Amma duk da haka Wahabiyawa da yin izala ba su yadda annabi Muhammadu, sun yadda shi wani abu ne, amma akwai wani abin da ba ba shi ba, ko akwai wani abin da ba mara izini ba, ko akwai wani abin da ba su a gurinsu suna da wani tauhidi keɓantacce wanda ba annabi a ciki. To kaga wannan, wa man tilka hududullahi wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika fawzun azim. Ila qawlihi, can baya zai baka a cikin Nisa'i ne, muhinun, akwai walakanci, akwai kuma fawzun azimun. Mushtamilatin bi jami'a hakamiha, ya taru daga dukkan hukunci, ala kulli fardin min afradil marsuli, daga dukkan ɗaiɗaiku wanda aka turo masa, ilaihim alladina amar rasula, wanda Allah ya hori manzo bi da'awatihim, ya kira su ilallahi zuwa ga Allah. Wa qala subhanahu wataala, Ubangiji ya sake faɗa, wa man ya'mal minas salihati, wanda ya aikata aiki daga cikin salihai, kaga jinnun au insan ne, min zakarin au unsa, ko namijin ko mace, wa huwa mu'minun, yana mai imani, fa ulaika yadkhuluna aljannata, zai shiga aljanna, wala yuzlimuna naqiran, ko da kaman abin nan ba wanda za a zalunce shi, ko da kaman fatan bayan dabino, babu wanda za a zalunce shi, za a yi masa haka. Fahiyya mushtamilatun, wannan ta taru ala kulli man ursila ilaihim ar-rusul, duk wanda aka tura masa annabi, wada'ahum ila Allah ta'ala, kuma aka kira zuwa ga Allah. To kaga wannan ya ba da musulmai na jinnu da insu duk gabaki ɗaya za su iya shiga aljanna. Alhamdulillah. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya faɗa fi haƙƙi ulul albabi, masu ƙwayan hankali su ne ulul albabi, min almu'minina, daga cikin mu'minai, haisu ahbar anhum, yadda Ubangiji ya ba da labari a kansu, annahum qalu, sun ce rabbana innana sami'ina, ka gani, sun ce rabbana innana sami'ina munadiyan yunadi lil imani, rabbana Ubangijinmu, innana sami'ina, mun ji munadiyan mai kira, yunadi yana kira, lil imani, akan aba da gaskiya. Ka gani, Ila qauli, zuwa faɗin Allah, min zakarin aw unsa. Ka gani? Wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun kenan. To rabbana innana samina munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ko? To fayya mushtamilatun ala kulli man ishtamalat alaihi risalatu. Wannan ai duk ko ina wanda risala ta shiga wajen aka kira su zuwa ga Allah sun sani. Wadda'watu ila Allah min aljinni wal insi, ko mutum ko aljan. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji yayi alƙawari ya faɗa, wa adallahu almu'minina, Allah ya alƙawari wa mu'minai maza da mata, wal mu'minati da mata, jannatin, Allah ya yi alƙawarin zai sa su a aljanna, tajari min tahti al-anharu, ƙorama na gudana a ƙarƙashinta. Wannan aljannan irin kyautan da Allah yake wa bayinsa, yayi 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 yana kai, domin shi mustamirri ne ila yawmil qiyamati, ba munqati ba ne. Fayya mushtamilatun ailan. Wa qala subhanahu wa ta'ala, innal ladina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka aikata aiki mai kyau, kana lahum jannatul firdausi nuzlan, da mu saukar da su aljannatul firdausi nuzlan, masaukan su kenan. Wa kullu hazihi ayatu, duk wa'annan ayan, wa amsaliha, da misalanta, mushtamilatun ala kulli fardin, ya tattara akan kowane ɗaiɗaiku, minal marsuli ilaihim, ga wanda aka turo shi da ya imani. Wala yaltafit lana sadaran, ba za a waiwaya ko da sadara ɗaya, fil auraki, cikin warka, mimma yunaqidu haza, a ce wai an ware wannan duk an zubar. Zai yiwu? Ha, ba zai yiwu ba. Ko an zubar mu mun yadda, mu kuma na tare da wannan. Fa inna tilka tahayyulati aqaliya, duk wannan khayala ne na hankali, su ga ai bai dace a ce aljanna ya shiga aljanna ba, kaza kaza kaza, wannan khayala ne. Shehu Tijjani ya rusa shi da dalilai da nassin Qur'ani da hadisan manzo Allah. Saboda haka shi ya kamata duk wanda ya ga an koma can to ba shi ba ne, ba su da nassi ko ba su da nassi. Aqaliya bayyanatul butlan, kuma ya ɓaci bi sarihin nususul kitabi was sunna, da nassi sarihi na kitabi alqur'ani ko sunna, kama zakarnahu anifan, kamar yadda muka faɗa baya. Wa fi gairi had wa fi haza, in mai hankali ne, kifayatun, in kana da hankali wannan nassin ya ishe ka ka kama, ya ishe ka ka kama nassin qur'ani. Ga balle nususu ne ba nassi ba, nususu. Liman ta'ammala, ga wanda yake da lura. Wassalam, amince tabbata ga gare ku. Intaha min haɗi muhibbina, haka ya zo daga cikin rubutun masoyin musaidi al-Mukhtar bin Ɗalibi a Tilmisani kenan. Haka tambayan da yawa Shehu Tijjani, tambayan da Shehu Tijjani ya bashi amsa. Min imla'i shehana, wannan imla'in Shehu Tijjani ne ya bashi, min hibzihi wa lafzihi. Alhamdulillahi wal abdulillahi wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Allah ka kara mana son annabi, ka sanar da mu manzo Allah, ka taimake mu dan manzo Allah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ka fahimtar da mu, ka fahimtar da mu, ka fahimtar da mu, ka fahimtar da mu bi jahi Rasulullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdaril azim. Allahumma salatan tamla'u al-azala wal abada az-zamana makana madrubatin fi kulli adadin bi adad ma fi ilmika wahidin ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Ya sa gama lafiya. Ya saka. Sa shi a mizani.